Malam, Allah shi ƙara sani mai amfani. Menene hukuncin aske gemu a musulunci?
Aski gemu haramun ne, wannan bila shakka aski gemu haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya umurni da shi, ya yi umurni cewa a yawaita gemu, a bar gemu, a yi taufiri ne, a bashi yadda yake. Don haka baya halatta a aski. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma koyi da mata ne. Cikin abin da Sheikh Nasiruddin Albani ya kawo cikin Adabu Zifaf da muke karantawa, cikin illa aski gemu saboda koyi da mata ne. Allah ya yi mata babu gemu, don haka in ka aske ka yi kawa da su. Don haka ƙarin tabbata cewa babu kyawu. Abu na uku shine tagayyuru khalqillahi ne, canza halitta Allah ne. Allah ya ma gashi ya fito, ka sa ka aske, kuma a inda ba a yadda ka aske ba. Don haka duk wannan suna tabbatar da cewa aske gemu babu kyawu, aske gemu haramun ne. Don haka masu yi su ji tsoron Allah su daina, wallahu ta'ala a'lam. Kuma masu ragewa?
Masu uzuri, masu uzuri.
Masu uzuri aske gemu?
Kamar police haka.
To kaga wanda ke da uzuri, wanda ke da uzurin aikin ɗan sanda ya kai, aikin force ya kai, aikin da ba a bari ya aji gemu yake, yana da uzurin yake aji gemu. Shi ma ba hujja ba ne. In ka je ƙasashen Turai akwai 'yan sanda da gemu da ƙasashe da yawa wanda ba na musulmi ba, za ka samu ɗan sanda da gemu ne. Ba mu san ta ya aka yi wannan dokar ta shigo a nan ba. To amma dai wanda aka cilasta ma saboda irin wannan, to kaga yana da wani hukunci na daban na an cilasta mishi. Wallahu ta'ala alam. An tambaye Bin Baz rahmatullahi alaihi, aka ce ma Bin Baz an zo za a ba da sallah, sai zan mutum biyu ne, guda yana shan taba sigari, guda yana aske gemu, wa zai ba da sallah? Sai Bin Baz ya ce mai shan taba zai ba da sallah. Ba shi aka gabata so akan mai aske gemu. Saboda me? Yace saboda mai shan taba lokacin sabo ne, lokaci garai, lokacin da yake sha, in ya gama ya kashe ya aje shi kenan. Shi kuma mai aske gemu duk muddin babu shi yana cikin sabo. Ko gane? Shi ba sabo dan lokaci kaɗan ba ne. Shi wannan da ya kashe taba ta ya aje shi kenan, ya ƙare. Shi kuma ga duk muddin da babu gemu ne yana nan cikin sabo, yana nan cikin sabo. So sabon shi 24/7 ne. Don haka sai a gabatar da mai wanda yake sabo ne ya fi zama ɗan kaɗan, sai ya ba da sallah, wallahu alam. Kuma gemu yana ƙara ma maza kyau sosai. Duk wanda ya aski gemu ya ga yayi kyau, ya bar gemu zai ga ya fi kyau, nesa ba kusa ba. Don shi na Aisha ta ce, "Alhamdulillahi alladhi zayyana rijala bil liha." Godiya ta tabbatar ma Allah da ya ƙawata maza da gemu. Duk wanda yake ganin ya aski gemu yayi kyau, idan ya bar shi zai fi kyau. Kuma wannan ɗabi'a ce, kowa ka tambaya ka ja, don shi ba ma musulmi ɗaya ka aje gemu ba, don shi ba masu addini ɗaya ka aje gemu ba, ana aje shi saboda dalilai da yawa. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ya ce.